Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Innal hamdalillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh, wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayh, wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu, wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'du, fa inna asdaqal hadisi kitabullah, wa ahsanal hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam, wa sharral umuri muhdathatuha, fa inna kulla muhdathatin bid'a, wa kulla bid'atin dalalah, wa kulla dalalatin marjuha ila an-nar. A'azana Allah wa ajarana minan nar. Masu kallon mu da sauraron mu a wannan kafa tamu mai albarka, Salaha Media TV, muna yi muku sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dukkan yabo sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda shi ne ya ara mana 'yan sauran kwanakinmu da suka rage domin kawo muku wannan darasi mai albarka ta ƙarƙashin littafin ƙa'idojin mu'amala da mutane guda 35, wanda a darasin da ya gabata mun tsaya ne akan ƙa'ida na 20, wanda a yau za mu tashi akan ƙa'ida na 21, wato ƙarfin tawakkali yana hutar da zuciya. Rayuwa da mutane tana buƙatar cikakken dogaro ga Allah. Ya wajaba ka ƙudirce wa kanka cewa babu wanda zai baka, babu wanda zai hana ka, babu wanda zai cutar da kai, babu wanda zai amfanar da kai, babu wanda zai aikata maka komai idan ba Allah ba. Allah Maɗaukakin Sarki shi ne wanda ya halicce ka, shi ne wanda ya san abin da yake cikin zuciyarka, kuma shi ne wanda zai yi maka dukkanin abin da kake ganin za a yi maka. Kada dan wani rashin lafiya ya kama ka, ka riƙa cewa ai da wane da wane su suka ɗaura ma wannan rashin lafiya. Tabbas wannan kuskure ne mai girma, domin kuwa Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya rawaito a cikin hadisi ingantacce kan cewa idan da dukkan mutane za su taru domin an yanfa'uka bi shay'in, ko kuma la in ijtama'u ala an yadurruka bi shay'in, lan yadurruka illa bi shay'in qad katabahu Allahu laka, rufi'atil aqlamu wa juhfatis suhufu. Domin kuwa babu abin da mutane za su iya cutar da kai ko kuma su amfanar da shi a kanka, sai dai abin da Allah ya rubuta zai same ka, domin an riga da an ɗage alƙaluma, rubutun kuma ya riga da ya bushe. Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mu dace mu kuma rinƙa yin tawakkali da shi, kada mu riƙe wasu a matsayin ababen da za mu rinƙa tawakkali da su. Domin duk abin da ka gani a bayan ƙasa Allah ne ya halicce shi, kuma shi wannan wanda Allah ya halicce shi ko da fara bai isa ya ɗaga ya ce nashi ne ba, ko kuma wani ƙuda ko kuma wani abu, kai ko da idan ka ɓare dabino za ka ga wani ɗan leda a jikin ƙwallon dabino, ko da wannan abun babu wanda ya mallaka, duk abin da ka ga mutum yana da shi, shi ma Allah ne ya ba shi. Imamu At-Tirmidhi ya rawaito hadisi daga ɗan Abbas cewa wani hamshaƙin malami yana cewa yana mamakin 'yan adam. Wani za ka ga a lokacin da aka haife shi, idan da za a masa kyakkyawan mari guda biyu sai dai ya wuce barzahu. Idan kuma za ka yi masa wata 'yar kutufo, idan ya kai shekara 2 zuwa 3, wannan ma zai iya hallaka shi. Amma daga zaran ya girma, ya cika mutum, yana ganin shi ma yanzu ya zama wani, sai dai ya rinƙa cewa ai da wane da wane su ne ya riƙa, idan ba a yi da su ba za ka ga daidai ba, da wane da wane in ba ka yi da su ba za ka ga daidai ba a rayuwa. Wannan kuma kuskure ne mai girma. Ɗan adam yana da mantuwa. Ka manta cewa a lokacin da kake ɗan ƙaramin nan Allah ya taimake ka, a lokacin da kake neman taimako Allah ya taimake ka, tun kana cikin mahaifiyarka Allah Maɗaukakin Sarki ya sa an haifo ka, an sanya maka hankali, an sanya maka komai da komai. Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗa a cikin Alƙur'ani mai girma, wallahu akhrajakum min buɗuni ummahatikum la ta'lamuna shay'an Wa ja'ala lakumus sam'a wal absara wal af'ida. Allah Maɗaukakin Sarki shine wanda ya fitar da kai daga cikin mahaifiyarka a lokacin da baka san komai ba, ya sanya maka ji, ya sanya maka gani, amma duka wa'innan ka manta da su. Daga zaran ka zo duniya, ka girma, kana ganin yanzu kai ma ka zama wani, sai ka riƙi wasu waɗanda kake ganin suna da wani abu a hannunsu, sai ka rinƙa cewa idan ba a damawa da wane da wance, ai ba za a ga komai ba a rayuwa. Kuma kada wani ya kawo maka zigar cewa wani yana zagin ka ko kuma yana aibanta ka, kai dai kawai ka dogara ga Allah. Kada wani abu ya same ka ka riƙa cewa kai ai Allah baya son ka ne, ko kuma Allah me yasa ya maka haka, domin wa tu'minu bil qadari khairihi wa sharrihi shi ma yana daga cikin abubuwan da za su sa mutum ya ƙara zama mai imani a rayuwarsa. Kamar yadda wani mutum yake cewa da Imamu Hassanul Basari, wai ai ga wani can yana zagin ka. Sai malamin nan ya ce da shi a je a kawo kayan marmari. Ya siyo kayan marmari da yawa sai ya kai ma wancan bawan Allah. Wancan bawan Allah da ya ga haka sai ya ji kunya, ya ce, malam, mu da muke zagin ku kuma har da kyauta haka? Sai malamin nan ya ce da shi, waɗanda suke baka kaɗan daga cikin ayyukansu na alkhairi, don ka ba su wannan to me kai? Nan da nan sai wannan bawan Allah ya ji kunya, malamin nan kuma ya nuna masa babu wani abu. Wannan ma wani misali ya zo kwatankwacin shi, wani mutum ya je ya ce da Khalid ɗan Walid, ai ga wani can yana ta zagin ka. Sai Khalid ɗan Walid ya ce da shi, ai ya je ya ci gaba, aikinsa ne na alkhairi, idan ya ga dama ya cika ta da abubuwa masu kyau, in ya ga dama kuma ya cika ta da dukkan abin da ya ga dama. Saɓani da mutanenmu, in wani ya zo ya ce maka ai ga wani can yana zagin ka, ba za ka yi bincike ba, babu wani bincike, babu wani komai, sai dai ka tashi ka je ka samu wannan bawan Allah ka fara zazzaga masa, ai ka ji labarin na zagin ka, ai kaza da kaza da kaza, ai kaza da kaza, babu bincike, kawai sai dai ka je ka same shi ka dinga zuba masa kaima. To idan ka zage shi ribar me ka ci? Idan ka je ka same shi ka rama ribar me ka ci da baka haƙura ba? Allah Maɗaukakin Sarki ma yana yawan kiran masu haƙuri a cikin Alƙur'ani, wanda kuma mun yi bayani akan masu haƙuri, mun faɗi irin falalar da suke samu daga gurin Allah Maɗaukakin Sarki. In mutum ya samu cikakkiyar tawakkali, baƙin ciki ba zai riƙa damunsa ba, zuciyarsa za ta warke, za ta yi fes, ya riƙa rayuwan shi babu ruwan shi da komai, shi dai kawai ya dangana ga Allah ne, duk abin da ya same shi Allah ne ya masa, duk abin da bayi da shi Allah ne bai bashi ba. Muna fatan Allah ya sanya mu daga cikin irin waɗannan mutane waɗanda suke da ƙarfin tawakkali, waɗanda duk abin da suka ga ba su da shi na rayuwar duniya ba za su ce me yasa Allah bai ba su ba, kuma ba za su ce Allah bayi son su ba ne ya ba su. To, za mu taƙaita a nan, sai idan Allah Maɗaukakin Sarki ya haɗa mu a zama na gaba, za mu tashi a kan ƙa'ida na 22. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.